Zazzafan talauci tare da tashin kayayyakin masarufi sun haifar da mummunar zanga-zanga a ƙasar Sudan. Kafin ku fara kallon wannan shiri, Alfurkan Walhuda TV na muku albishir da cewa an samar da wata tasha muhimmiya mai suna Uswatun Hassana TV. Wannan tashar tasha ce da za ta riƙa kawo muku karatuttukan manya-manyan malamai musamman daga ƙasar Nijar. Rahotanni da labarai da suka shafi ƙasar Nijar da ma ƙasashen da ke makwabtaka da ita irin su Najeriya. Za ku iya samun labaran duniya da ɗumi su a cikin wannan tasha mai suna Uswatun Hassana TV. Muna kwaɗaitar da ku da cewa ku gaggauta yin subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha mai albarka Uswatun Hassana TV. Mummunar wutar zanga-zanga ta kunno a ƙasar Sudan. Zanga-zangar da ta haifar da ƙone-ƙone da rushe-rushe a ƙasar ta Sudan. 'Yan zanga-zangar suna kira da a canja gwamnati sakamakon tsananin tsada da tashin hankali da talauci da ya mamaye ƙasar. Masu zanga-zangar sun shirya wannan zanga-zanga a cikin biranen ƙasar Sudan, birane da dama, a inda suke ta ɗaga alamomi na nuna tawayensu ga tsadar da suka tsinci kansu a cikin ƙasar. Sai dai wannan zanga-zanga ta juye daga haƙiƙanin zanga-zanga da aka sani a lumanance, ta koma zanga-zangar ta'addanci akan gwamnatin ƙasar. Ɗaruruwan matasa ne suka rusa taskokin ƙasar Sudan tare da ɓarke shaguna na 'yan kasuwa domin su ɗauke kayan masarufi da ke ciki. Abinka da lamarin wanda talauci ya fusatar da shi, kwata-kwata ba sa jin nauyi na kayayyakin alkamar da suke sata daga cikin ma'adinai. Haƙiƙa kam zafin talauci ya tunzura talakawan ƙasar Sudan. Alkama ita ce mafi girman abincin da mutanen ƙasar suke dogaro da shi domin rayuwa. Menene ya janyo tsadar kayan masarufi a ƙasar Sudan? Irin abin da ya faru a ƙasar mu Najeriya dai shine dai mai faruwa a ƙasar ta Sudan. Tashin dalar Amurka shine ya karya darajar jinayya, wato kuɗin ƙasar Sudan. Kamar yadda muka duba tun daga shekaran jiya 8 ga watan 2 shekara ta 2021. Idan muka duba za mu samu ƙilar dalar Amurka ana siyanta a kan ƙimar jinayya 390, wato kuɗin Sudan. Kamar yadda idan muka koma a tarihi shekaru baya da suka wuce, dalar Amurka ɗin za mu samu kama daga kan tarihin 10 ga watan 4 shekara ta 2019, wato tun daga faduwar Umar El Bashir, ana siyanta akan naira 373, wato kimar kuɗin Sudan akan junayya 373. Kaga kenan darajar jinayya kuɗin ƙasar Sudan ta faɗi raga-raga. Wannan ne ya haifar da hauhawar kayan masarufi a ƙasar, wato daidai da irin abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. A yanzu za mu ga cewa ana siyan dalar Amurka a kuɗin Najeriya akan kuɗi naira 478, wanda daga jiya zuwa yau ne dalar ta faɗi, wanda daga shekaran jiya abin da ya baya ana siyan dalar Amurka akan naira 480 ne. Wanda za mu samu mu ma haka a ƙasar mu Najeriya, tashin dala ɗin ya yi tasiri wajen karyewar naira, wanda kuma karyewar naira ɗin ya yi tasiri wajen hauhawar kayan masarufi a ƙasar mu Najeriya. Tarihi shi ke maimaita kansa. Kar ku manta irin wannan zanga-zangar ta faru kwana-kwanan nan a ƙasar mu Najeriya, a inda talakawa suka rinka ɓarke suto-suto a jihar Kaduna da Adamawa da wasu jihohin, suna ɗebe kayan abinci suna shigewa da su gidaddajinsu. Tare da cewa mu a ƙasar mu ta Najeriya mun jima irin wannan tsadar ta yi tsamari, za mu ga cewa a ƙasar Najeriya tuntuni tsadar rayuwa da matsi shine ya haifar da ƙungiyoyin ta'addanci irin su kidnapping a ƙasar mu Najeriya. Tabbas haka ne, zalunci yana haifar da wani zaluncin, don haka ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah su sassautawa 'yan ƙasa. Sai dai za mu samu su 'yan ƙasar Sudan ɗin tasu zanga-zangar ta bambanta da wacce ta faru a ƙasar mu Najeriya. A inda jaridar Al Jazeera Arabic ta ruwaito cewa a'malu shagabin wa tadahuratin bi madinatil Ubaid tunaddidu bil ghala'i wa tutalibu bi rahilil hukuma. Ayyuka na sharri da zanga-zanga a birnin Ubaid suna ta nanata cewar tsada ta yi yawa, kuma suna neman gwamnatin ƙasar ta fice ta basu waje, wato suna neman canji a ƙasar tasu ta Sudan. Matsalar zanga-zangar ta haifar da fitina tsakanin 'yan ƙasa da gwamnatin ƙasar, wanda hakan ya bayi ga rufe makarantu da wasu gurare a cikin ƙasar Sudan ɗin. Duk da yake kafafen yaɗa labarai sun bayyana cewa ba a san dalilin rufe makarantun ba. Wannan zanga-zanga ta gudana a wasu birane, daga cikin biranen har da birnin Khartoum da ke ƙasar Sudan. To muna amfani da wannan dama wajen kiran hukuma akan ta ji tsoron Allah ta sassautawa 'yan ƙasarta. Ƙasar Sudan, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, Kamaru, Libya da sauran ƙasashe waɗanda muke da rinjayen musulmai a cikinsu, ya kamata a ce sun samu haɗin gwiwa a tsakankaninsu, musamman ƙasashen da a cikin nasu suna maƙwabtaka da juna, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen sauƙaƙewa 'yan ƙasa sassaucin kayan masarufi. Domin babu shakka tashin dalar Amurka shine babban abin da ya jefa ƙasashen nan a cikin halin kaico. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mana tallafi da sassauci daga rahamarsa. A ƙarshe ina miƙa ɗimbin godiya a gare ku da kuke ta kasancewa da tashar Alfurqan Wal Huda TV. Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko ga wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.